Ahmed Tinubu ya janye afuwan da ya ma Maryam Sanda, matan Binyaminu da aka same ta da kisan mai gidan nata kusan shekara akalla 7 kenan da suka gabata. Wato cece kuce ya barke a ƙasa yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da sanarwar yin afuwa ga wasu tarin masu laifi a Najeriya wanda suke gidajen yari a faɗin ƙasar nan, wanda ita Maryam Sanda ta samu kasancewa cikin mutanen da aka yi afuwa. Wato wannan bayani ya fito ne daga fadan shugaban ƙasa ta hannun mai magana da yawun shugaban ƙasa, wato Chief Bayo Onanuga, wanda ya ce janye wannan afuwan ya faru ne sakamakon da zama da kwamitin koli na ƙasa suka yi, wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sahale musu akan duk wanda aka same shi da laifin kisa irin wannan, koko da safaran ƙwayoyi, ko da fataucin mutane, ko garkuwa da mutane, da dai wasu manyan laifuffuka irin wannan, cewa a janye shi daga cikin wannan afuwan. Kuma in ba mu manta ba, an samu prejo ƙwarai da gaske wurin cece kuce ga 'yan ƙasa cewa in har an ba da irin wannan afuwan ga sauran 'yan Najeriya, yanzu duk wanda ya kashe wani, ko wanda aka same shi da safaran miyagun ƙwayoyi, ko wanda aka same shi da laifin garkuwa da mutane, in yayi ma ya san za a yafe mai. Wanda public opinion yana da matuƙar mahimmanci a ƙasa irin Najeriya. Kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya saurari bayanan jama'a, wanda har dangin mahaifiyan Binyaminu, wanda bayanai ya tabbatar da cewa su suka ɗawainiya da shi da rayuwar shi, sun fito sun nuna ɓacin ransu da rashin jin daɗinsu da afuwan da aka yi ma Maryam Sanda, saboda sun yi ƙorafi tun daga lokacin da mahaifiyan Binyaminu ta rasu, mahaifin Binyaminu bai ƙara waiwaya ko kallon inda yake ba har ya girma. Karatun shi, cin shi, shan shi, tufatarwan shi, wurin zaman shi, komai da komai na rayuwan shi mahaifin shi bai sani ba. Kai bayan an kashe shi ma ana zuwa kotu ana tuhumar Maryam Sanda, mahaifin shi bai shiga ciki ba, babu ruwan shi da lamarin. Kwatsam sai suka ji an ce wai ya je yana neman ma Maryam Sanda afuwa, wanda abin ya ba su mamaki, ya ba su takaici, kuma ya sa suka ji zafi, har aka fito kafafen yaɗa labarai ana ta surutu a kai. To finally dai daga ƙarshe shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye wannan afuwan, sai dai an mata sassauci daga hukuncin kisa. Yanzu hukuncin ya dawo shekara 12 za ta yi a gidan yari, kuma aƙalla ta riga ta yi shekara 6 da wata 8, yanzu sauranta shekara 5 aƙalla da wurin wata 4 ta fito daga gidan yari. An mata sassauci akan wannan. Kuma na ji daɗin wannan bayanin, saboda babu yanda za a yi a ce 'yan Najeriya sun fuskanci irin wannan yanayin, a ce na kisa, fataucin ƙwayoyi, safaran mutane da garkuwa da mutane, kuma kawai rana ɗaya a ce an saki mutum. Gaskiya 'yan uwan shi ka da danginka ba a musu adalci ba. Kuma yanzu shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce za a canza tsari, in har sakin ya kama za a saki irin wanda suka yi wannan laifin, to za a tuntuɓi 'yan uwan wanda aka yi musu laifin, kuma sannan za a tuntuɓi su hukumomin da ke tsare da shi, ya halin shi, canzawa halin shi da sauransu. Akwai matakai da dama wanda na ji daɗin haka ƙwarai da gaske. Allah ya mana jagora. Ku following, ku liking, ku share. In akwai wani sauran ƙarin bayani za mu kawo muku. Ku bi wannan page ɗin namu, yana da matuƙar muhimmanci. Mamu Yusuf Bamalli, Allah ya ba mu alkhairi. Maganan juyin mulki ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu yana ƙara zafi ƙwarai da gaske, inda jaridan Premium Times, a nan na samu duk wa'innan bayanin. Jaridan Premium Times, source jaridan Premium Times, source jaridan Premium Times ta buga cewa an kai samame gidan tsohon ministan man fetur na Najeriya ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari, wato Mr. Timipre Sylva, wanda aka yi bincike aka samu wasu takardu da bayanai na kuɗi wanda ake zargin shi ne ma ya biya ko yake ɗaukar nauyin wannan juyin mulkin, wanda ya ɗau hankali ƙwarai da gaske, wanda a daidai wannan lokacin da ake magana.
Wasu daga cikin kafofin yaɗa labarai da sauran al'umman ƙasa sun ce shi Timipre Sylva da ya ji labarin ana ƙoƙarin bankaɗo wannan al'amarin, ya bi ta jirgin ruwa ya fice ya bar ƙasar nan, wanda bayanai kuma ya tabbatar da cewa a'a, bai ma Najeriya lokacin da wannan al'amarin ya taso, batun ɓallin na juyin mulki da ya taso, wanda dole ta sa ya ci gaba da zama a ƙasar da yake, bai dawo Najeriya ba. Wanda a gidan shi da ke Abuja, a binciken da aka yi an kama wasu ma'aikatan gidan har da ƙanin shi wanda mai taimaka mai ne na musamman kuma yana da masani akan wasu harkokin shi da ake ce mafaga. Sannan kuma a binciken da aka yi da gidajen shi da ke Lagos da wasu wurare, wanda an samu bayanai ƙwarai da gaske isassu da hukumomin tsaron Najeriya na soja suke buƙata. Kuma in ba ku manta ba, Brigadier General Tukur Gusau, wanda shine mai magana da yawun Najeriya, ya ba da sanarwar kama mutum 16 wanda ake zargin su da abubuwa da dama, wanda har ita rundunar sojan Najeriya ta ce ana zargin su ne akan saba ƙa'idoji na aiki na soja, wanda sauran kafofin jaridu suka fito suka ce a batun shine batun juyin mulki ne wanda ake ɓoyewa. Wanda batun da Premium Times a yanzu, jaridan Premium Times ta buga shine cewa ta yi yunƙurin ma ta samu bayani daga shi bakin Brigadier General Tukur Gusau, wanda shine mai magana da yawun rundunar sojan Najeriya, bata samu wani ƙarin bayani a gare shi ba. Ta neme shi, ta neme shi, bata same shi ba. Amma abin da yake ƙara fitowa fili shine ana gagarumin bincike ƙwarai da gaske akan shi tsohon ministan Najeriya, wato Mr. Timipre Sylva, da wasu shugabannin wasu ma'aikatan gwamnati a yanzu na Najeriya, wanda ana tunanin ma kama an kama su da ake bincikensu a kai akan batun wannan juyin mulkin, wanda da alamun al'amarin da gaske ne ya tabbata, kuma ana ƙara samun bayanai suna ƙara fitowa a kai. Duk wanda yake son ƙarin bayani ya je jaridan Premium Times. Premium Times, sauran jaridu ma sun buga, amma na fi kafa shaida da Premium Times. A nan na samo bayani, a nan na binciko wannan, za ku ga bayani. Amma al'amarin da alamu da kuma ƙanshin gaskiya a ciki. Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya da ƙaruwan arziki. Na gode.